Masu kallonmu, Assalamu alaikum. Tashar jiragen ruwa da ke birnin Tianjin a arewacin ƙasar Sin ta bunƙasa cikin sauri har ta zama muhimmiyar mahada ta hanyoyin ƙasa da sama ta ƙasashe mambobin ƙungiyar haɗin kai ta Shanghai ko kuma SCO a taƙaice. Ganin yanda ake aiwatar da harkokin tashar bisa ci gaban fasahohin zamani kuma ba tare da gurbata muhalli ba. Ana jigilar hajoji daga tashar jiragen ruwa ta Tianjin zuwa tashoshin jiragen ruwa sama da 500 da ke ƙasashe da yankuna kimanin 180. A cibiyar bada umarni da ke tashar jiragen ruwa ta Tianjin, ma'aikata suna iya tafiyar da ayyukan jigilar kwantenoni ta hanyar amfani da na'urorin magana na walkie-talkie da kuma na'urori masu ƙwaƙwalwa. A halin yanzu a tashar jiragen ruwa ta Tianjin, inda aka gina wurin ajiye jiragen ruwa bisa fasahohin zamani kuma ba tare da gurbata muhalli ba, wanda ya zama irinsa na farko a duniya. Ana lodin kwantenoni bisa fasahohin zamani daga fannoni daban-daban. Kazalika akwai manyan motocin dakon kwantena masu aiki da ƙarfin lantarki guda 360 gami da mutum-mutumin inji masu aikin jigilar hajoji guda 132 a wannan tasha, waɗanda ke taimakawa sosai wajen rage fitar da hayaƙin carbon dioxide mai gurbata yanayi da ton kimanin 40,000 a kowace shekara. Biyo bayan salon aikin da ake amfani da shi a tashar jiragen ruwa ta Tianjin, tashoshin jiragen ruwa marasa fitar da hayaƙin carbon na sabon zamani na ƙara bayyana a sassa daban-daban na ƙasar Sin.